وتوحد في سمع وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a wannan ranar ta Litinin, a cikin wannan masallacin da ake kira da Masjidul Imamin Nawawi rahimahullahu ta'ala, inda muka saba gabatar da karatu a cikin littafin Kitabu Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'alal abid, littafi na Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Tamimi an-Najdi rahimahullahu ta'ala. Bayan wannan hutun da muka ɗauka na azumin watan Ramadan, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi dukkanin ibadojinmu. Ya Allah, ka gafarta muna kurakuranmu. Allah, ka tabbatar da zukatanmu akan tauhidi wanda Allah ya aiko annabawa da shi da manzanni gabaki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, gabanin zuwa hutu na Ramadan, mun tsaya a babi na 10, wato 16, wanda ya danganta a nusakh bugu na wannan littafin na Kitabu Tauhid, wanda insha Allahu ta'ala za mu ci gaba daga inda muka dakata. Dama gabanin mu je hutu na azumin Ramadan, mun dakata ne a cikin babi da malam ya tunka baya da take, da yake bayani game da cewa ba wanda ake bauta sai Allah Maɗaukakin Sarki. Sannan dukkanin anwa'ul ibada, nau'uka na ibada, ba sa cancanta ga kowa sai ga Allah Maɗaukakin Sarki. A duk lokacin da aka samu wani nau'i daga cikin nau'uka na ibada, kamar neman taimako ko neman agaji ko addu'a ko neman tsari ko sujuda ko ruku'i ko yanka ko alwashi, aka juyar da shi zuwa ga wani wanda ba Allah ba, to fa tabbas an yi shirka da Allah Maɗaukakin Sarki. To fa tabbas wannan na iya ja mutum ya rabu da addininsa. To fa tabbas wannan na iya sa mutum ya wayi gari daga cikin waɗanda za su dawwama a cikin wuta a gobe kiyama, matsawar bai tuba ba gabanin ya mutu. Ya Allah, ka shigar da mu. Malam ya bayyana muna haɗarin da ke cikin wannan shirkar da kuma dangoganta da kuma nau'ukanta waɗanda ke fidda mutum a cikin addinin Allah, da kuma bayani game da ashirkul asgar da kuma ashirkul akbar, ƙaramar shirka da kuma babbar shirka, wanda mutanen wannan zamanin suna a cikinta mafi yawancinsu dumu-dumu, dare da rana, sai fa wanda ya kasance yana neman ilimi na addinin Allah, ilimi na tauhidi, wanda shine asasi, gimshiki na farko, tubali na farko da ake fara nema a cikin dukkanin ilmoma na addinin Musulunci. Babban abun da ake nema a wurin bayi shine su san da cewa ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Idan sun san da Allah shine wanda ya cancanta a bauta ma, sai su nemi tsarin Allah daga dukkanin abin da ke iya raba su da bautar Allah, daga dukkanin abin da ke iya raba su da imani da kuma addinin Allah. Kuma sai su nemi taimakon Allah da ya tabbatar da su akan wannan bautar har zuwa lokacin da za su haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Allah, ka sa mu cika da imani, ka kare mu na imaninmu. ‘Yan uwa musulmi, babi da za mu tashi a yau shine babu shafa'a, Babu shafa'a, babi da yake bayani game da ash-shafa'a, ceto ko kuma alfarma a sunnar Annabi Muhammad, ceto a cikin tauhidi. Ya hukuncin ceto yake? Ya hukuncin neman ceto yake a sunnar Annabi Muhammad ga wani wanda ba Allah ba, da kuma ceton da ake nema a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, alfarmar da ake nema a wurin Allah? Ya aka yi ceto ya fada daga cikin babubuka na tauhidi, wanda a duk lokacin da mutane suka saba wa ka'ida te, tufa wannan na iya kai su fita cikin addinin Allah, tufa wannan na iya kai su zuwa ga bautar wani Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan babi ne mai girma mai daraja, kamar yadda malaman da suka yi sharha ga Kitabut Tauhid, irin su jika na Muhammad ibn Abdul Wahab a cikin Fathul Majid sharhi Kitabut Tauhid, da kuma I'anatul Mustafid bi sharhi Kitabut Tauhid, littafi na Ma'ali Sheikh Ad-Doktor Salih Al-Fawzan Al-Fawzan hafizahullahu ta'ala, da kuma Al-Qawl Al-Mufid ala Kitabut Tauhid, littafi na Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala, da sauran sharhuka da aka yi ga wannan littafin. Wanda daga cikinsu Ma'ali Sheikh Al-Fauzan hafizahullahu ta'ala yake cewa a cikin I'anatul Mustafid a shafi na 320 da wato takwas, yake cewa ash-shafa'atu ma'anaha, abunda an ma'ana ash-shafa'a, ceto, at-tawassut fi qada'i hajatil muhtaj lada man hiya inda, shine ka zamto tsaka-tsaki wanda bai kasancewa a tsakiya wurin jagoranci zuwa ga biyan bukatocin mabukata, zuwa ga biyan buƙatar wanda ke da buƙata a cikin rayuwa. Idan an ce ceto a harshen Larabci, wannan shine ma'anar ceto: ka zamto na tsakiya wurin cimma buƙatar wanda yake da buƙata. Misali, a wannan halin yadda malamai suke basuwa, idan ya kasance game da mutane ne a nan gidan duniya, akwai shugabanni, akwai sarakuna, akwai attajirai, to kai ba za ka iya zuwa directly kai da kanka zuwa ga wannan shugaban naka ba. Dole akwai waɗanda ya kasance su ne waziran shi, dole akwai waɗanda ya kasance su ne waɗanda ke isan mai abin da talakawan shi halukan da suke ciki a gabaki ɗaya. So wa'annan da ke zama su ma jagoranci zuwa ga shugaba su ne waɗanda ya kasance suna shiga tsakaninka da kai da samun wannan muradin naka a cikin rayuwa. So wannan abun da za su je su kai zuwa ga shugaba gare ka shine abun da ake kira da ashafa'a, wato alfarma ko kuma kamun kafa, kamar yadda ake faɗi haka a Hausa, wanda shine ceto. Summiyat bidhalika li'anna talib al-haja kana munfaridan fil awwal. An kira ta ash-shafa'a ne saboda wanda yake neman wannan buƙatar a biya mai, wanda yake da ita a lokacin farko shi kadai ne yake da ita. Thumma lamma dhamma ilayhi shafi'i sara shafa'a. A lokacin da mutum na biyu ya zo wanda ya zamto tsaka-tsaki tsakanin shi da shi da wannan da za a je a cimma a kai mai wannan buƙatar, sai lamarin ya koma a shafa'a. Ga nan ne zaka ji Allah yake ambatawa a cikin Alƙur'ani wa shafi'i wal watr. Daman shafa'i ana nufin abun da ya kasance guda biyu, wuturi fa abun da ya kasance kwara ɗaya tilo kawai. Sai mala yake cewa لأن الشفاعة ضد الوتر، فلما كان طالب الحاجة منفردا ثم انضم إليه الواسطة شفعه في الطلب. A lokacin da ya kasance an samu mutum na biyu ya zo a wannan halin, sai ya kasance shine wanda ke mai jagoranci zuwa ga cimma wannan abin da yake buƙata cikin rayuwa. Shi yasa inganta a cikin Alkur'ani a faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: man yashfa'a shafa'atan hasana yakul lahu nasibun minha, wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'a yakul lahu kiflun minha. Duk wanda ya kasance yayi nemi alfarma, yayi ceto, yayi kamun kafa, kamun kafa kyakkyawa, ceto kyakkyawa, to yana samun wani kaso na lada a cikin wannan. Wani ne yake son a saman mai aiki a wurin wani shugaba, amma shi da kanshi by himself ba zai iya zuwa wannan wurin wannan shugaban ba ya ce, "Wane, ranka shi da Allah, ina neman in samu aiki kaza." To sai ya samu wani PA nashi, suka je tare da shi zuwa ga wannan shugaban.
Ya zamto shi wannan PA ɗin ko wannan wazirin na sarkin ya kasance dan Allah ya yi wannan ƙoƙarin har aka je zuwa ga wannan shugaban, sannan aka samu wannan buƙatar ta biyu bi iznillahi ta'ala, to mutum na samun lada a cikin wannan. A duk lokacin da kan mutum jagoranci zuwa ga samun wani alkhairi daga cikin alkhairan gidan duniya, to fa idan dan Allah ka yi, Allah maɗaukin sarki zai baka lada. Haka ma idan kai nemi alfarma ga wani ta hanyar mummunan abu, abun da Allah baya so, shirka ne ko sabon Allah ko bid'a ne ko wani laifi ne da Allah baya so, haka ma za ka samu zunubi a cikin wannan. Ga wannan yake bayyana muna mu yi ƙoƙari wurin taimakon bayin Allah da martabar da Allah ya bamu, da matsayin da Allah ya bamu, da dukiyar da Allah ya bamu, da ɗaukakar da Allah ya bamu. Idan ka taimaka ma wani, ba za ka ragu ba a cikin rayuwarka, sai dai ka ƙara samun daraja a wurin Allah Maɗaukakin sarki. So wannan babu ko shakka haka yake faruwa. Shi yasa inganta a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da yake cewa: "Ishfa'u tu'jaru wa yaqdullahu ala lisan rasulihi ma sha." Ku yi ƙoƙari ku nemi ceto, ku yi ƙoƙari ku dinga taimaka ma bayan Allah, ku yi ƙoƙari ku zamto 'yan tsaka-tsaki wurin cimma buƙatocin bayan Allah a wurin waɗanda ba sa iya zuwa da kawunansu, dole sai sun sanya wasu da za su shiga wurin biya musu wannan buƙatar a nan gidan duniya. Ku yi ƙoƙari ku yi wannan, babu ko shakka tu'ujaru, za a ba ku lada, in ji manzon Allah. Allah Maɗaukakin sarki yana hukunci bisa ga harshen manzon shi da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa ya ga dama. Amma idza kanat ash-shafa'a fi amrin muharram, amma idan ceto ya kasance a cikin wani lamari da ya zamto haramun ne, an haramta shi, Allah ya haramta ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa hadhihi shafa'atun sayyi'a, wannan ceto ne mummuna. Kalladhi yashfa'u inda sultan fi ta'dil al-hudud, kamar wanda yake zuwa a wurin shugaba, a wurin basaraki, a wurin mai mulki, a wurin alƙali, ya je da ya nemi sassauci game da wani haddi daga cikin haddodin Allah, game da wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncin Allah. Haddi ne wannan, yayi zina, mai aure ne, hukuncin shi a sunnar Annabi Muhammad shine mai za a jefe shi hatta maut, har ya mutu gabaki ɗaya. Sai a samu wani ya zo ya ba da kuɗi, rishiwa zai basuwa ne ko zai je magana ne, saboda yana da wani matsayi, saboda yana ɗauki da wani mulki, wani matsayi a cikin al'umma, sai ya nemi da cewa a sassauta wannan hukuncin ko kada a yi shi gabaki ɗaya. So irin wannan babu ko shakka haramun ne. Idza wajaba al-hadd ala shakhsin shafa indahu liyasqut al-hadd an, idan ya kasance haddin ya wajaba a wannan dumu-dumu an kama shi yayi zinar kuma yana da aure, to jifa ta rage gare shi. Kaga wannan hukuncin ya riga da ya hau kan shi. So ba zai yi ba, haramun ne a samu wani ya je zuwa ga wannan shugaban ko wannan alƙalin da cewa a kayar da wannan hukuncin akan shi, kada a tsayan mai da wannan haddin. Wannan haramun ne a sunnar Annabi Muhammad, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad inda aka samu wata mata daga cikin ƙabila ta Bani Makhzum a zamanin manzon Allah. Kana tasta'irul mata', ta kasance tana aron kaya, za ta je wurin ƙawarta, idan ta ari kaya a wurinta, wata jahaduhu, sai ta musanta wannan kayan. Idan lokacin mayarwa yi, ba ni kayana da kika ara, ta ce ba naki ba ne, aina wani shi. Aka gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan an gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce wannan sata ce, barauniya ce, a je a me a yanke mata hannu. Shine hukuncin Allah game da wannan. As-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. A duk inda aka samu ɓarawo namiji ko mace suka yi sata, abinda ake kira sata ya kai kimar abinda ake yanke hannu, to fa ya zamo wajibi a sunnar manzon Allah a yanke musu hannu. So wannan matar Annabi Muhammad ya riga da ya bayyana ga hukuncinta. To kuma gashi ta zo daga cikin kabila mai girma, tana daga cikin kabila ta manyan mutane ta Larabawa, daga cikin Qurayshawa. Wannan halin sai abun ya zamo mai nauyi a cikin zukatan sahabban manzon Allah. Yanzu ba a samun wanda zai zuwa ya je wa manzon Allah magana saboda a sassauta mata wannan hukuncin. Babu wanda ke iya zuwa ya je wa Annabi Muhammad magana illa Usama bin Zaid. Shi ko masoyin manzon Allah ne, dan masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suka je wurin Usama.
Suka nema daga wurin Usama, ba za ka je kawo manzon Allah magana ba a sassauta haddi ga wannan matar, saboda 'yar babban kabila ce, 'yar babban gida ce. Usama ya je wurin Annabi Muhammad ya gaya manzon Allah ga abun da kenan. Sai Annabi Muhammad ya miƙe nan take huɗu ba a cikin mutane, ya ce: "A tashfa'a fi haddin min hududillah? Yanzu Usama, kai za ka nemi alfarma, ka nemi ceto, ka sanya baki a cikin wani haddi daga cikin haddoda na Allah? Hukunci ne Allah ya riga da yayi shi, za a yanke mata hannu saboda ɓarauniya ce, ta yi sata. To kai za ka zo yanzu kai kamun kafa a cikin wannan?" Waimullahi, ya ce na rantse da Allah, Annabi Muhammad ya rantse da Allah, ya ce: "Lau anna Fatimata binta Muhammad, da a ce Fatima diyar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sariqat, ta yi sata, laqata'tu yadaha, wallahi sai na yanke mata hannu." Saboda hukuncin Allah ne, ba a duba kowa a cikin wannan. Wanda ya inganta ma a hadisin Annabi Muhammad da yake cewa: "Idza balagatul hudud sultan fala'ana Allahu shafi'a wal mushaffa'a." A duk lokacin da haddi ya kai wurin shugaba, a duk lokacin da haddi ya kai wurin alƙali, to fa Allah ya tsine ma wanda ya nemi ceton da wanda aka nemi mu ceton da a sassauta wannan hukuncin gabaki ɗaya. Dukkanin su an tsine musu, inji Annabi Muhammad. So wannan babu ko shakka yana daga cikin ceto wanda ya kasance haramun ne a sunnar Manzon Allah. Wanda babu ko shakka wannan lamari na ceto lamari ne da yake buƙatar mayar da hankali, wanda za mu karanta hadisan da ayoyin da ke cikin wannan babin. Malam ya ce: babu shafa'a. Wannan babi zai bayani game da shafa'a. Wa qaulillahi azza wa jal, da kuma faɗin Allah mai girma da buwaya: "Wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'." Allah ya ce: "Wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim." Kuma kayi gargaɗi, ka tsoratar. Bihi, ad-damir ya'ud ila al-Qur'an, lamiri yana komawa ne zuwa ga Alqur'ani. Kuma kayi gargaɗi, ka tsoratar da waɗannan da ya kasance suna jin tsoron a tara su a gaban ubangijinsu a gobe kiyama. Ka tsoratar da su ta hanyar karanta musu Alqur'ani, ka gaya musu abin da Allah yake nema a wurinsu, ka gaya musu abin da Allah ya haramta musu, ka gaya musu abin da Allah ya wajabta musu, ka gaya musu, saboda babu wanda yake iya bin umarnin Allah ko ya ji tsoron dukkanin wata azaba daga cikin azabar Allah sai wanda yake da imani. Wanda bai da imani bai ɗaukar umarnin Allah a wani abu a cikin rayuwa. Alƙur'ani na gyara maka zuciya ne idan kana jin tsoron Allah. Idan ba tsoron Allah a cikin zuciya, ba zai ma amfani ba gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Yace: "Laisa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'." Ka tsoratar da su da Alƙur'anin nan waɗannan da suke jin tsoron a tara su a gaban ubangijinsu ranar da laisa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'i, ranar da ba su da wani majibinci, ba su da wani mai ceto a ƙasa ga Allah a gobe kiyama. A duk lokacin da bayi suka taru a gaban Allah hifatan iratan ghurla, suna tsirara, babu takalma, babu kaciya, kowa zuciya shi na cikin tsoro da firgici, ina za a je da shi? Ilal janna am ilal naro, zuwa aljanna ko zuwa wuta? So a wannan halin duk duniya babu wani ɗan adam ko aljani ko mala'iki ko dabba ko waye cikin halittun Allah da yake iya taɓuka ma kanshi wani abu a nan farfajiyar kiyama, ballanta na ya ce wani gabaki ɗaya. Babu wannan. To waɗanda suke jin tsoron irin wannan mawqif ɗin, wannan matsayar ta gaban Allah da ake zuwa a ranar da Allah zai gana da kowane ɗan adam, one after the other, kowa zai zo wannan bayan wannan, Allah zai gana da kowa, zai tambayi kowa, babu tafinta tsakanin mutum da shi da mahalicin shi. Ka yi kaza a gidan duniya, ka tuna? Me yasa ka yi kaza? Ka tuna? Me yasa ba kai kaza ba? Ka tuna? A wannan halin kowa na cikin firgici saboda bai sanya za a yi da shi ba gabaki ɗaya. Inda lamarin ya kai da hatta da annabawan Allah da manzannin Allah, kowa na cikin rudani, kowa na cikin firgici. To a wannan wunin na alkiyama babu wani majibinci, komai mulkin shi a nan gidan duniya, komai izza ce a nan gidan duniya, komai sarautar shi, komai dukiya ta, duk abin da ya mallaka a gidan duniya yana faɗa a ji. To yanzu ranar alkiyama ce, babu wanda yake magana sai Allah maɗaukakin sarki. Ba wanda yake iya magana sai Allah maɗaukakin sarki, domin Allah zai tambaya: Limanil mulkul yawm, wa yake da mulki a yau gabaki ɗaya? Ya inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa Allah madaukakin sarki zai ce: ainal jabbarun, ainal mutakabbirun, aina mulukud duniya? Ina takadarai, ina masu girman kai, ina sarakunan duniya masu mulki? Sun tumɓuke wannan, sun sa an kori wannan a wurin aiki, sun kori wannan a ƙasa, sun ci amanar wannan, ina suke ne gabaki ɗaya? Ba wanda yake iya ba Allah amsa gabaki ɗaya, babu shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yake da mulki ne a yau? Ba mai iya magana. Sai Allah ya baka mishi ansa: lillahi alwahid alqahhar. Mulki ya tabbata ga Allah makaɗaici, sa'an nan marinjayi, ba wanda ya kai ƙarfin shi ko buwaya ce gabaki ɗaya. So a irin wannan wunin, kada kai tamanin wanda ka riƙa a nan gidan duniya matsayin abun bauta, wanda ka riƙa a nan gidan duniya matsayin masoyi, ya haramta maka abun da Allah halasta maka, ya halasta maka abun da Allah ya haramta maka, ka mai da'a a cikin sabawa Allah, ka yi tamanin zai iya cetonka a gobe kiyama. Ai ba wata soyayya da suke amfanin mutum a gobe kiyama sai wadda aka haɗu dan Allah kawai, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake ambatawa a cikin Alƙur'ani: al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqin. Duk wasu masoya da suka so juna a nan gidan duniya, a gobe kiyama idan an tayar da su suka waye gari a gaban Allah, za su kasance maƙiyan juna ne, in bancin waɗanda suka haɗu dan Allah, masu kiyaye dokokin Allah. Ka gan shi dan Allah kake son shi, addinin Allah haɗa ku da shi gabaki ɗaya. Ya Allah, ka samu daga cikin su. So ka musu gargaɗi, ka tsoratar da su, wunin alkiyama ya fi ƙarfin yadda mutum yake tamani gabaki ɗaya. Ana ta ba da labari ranar za ta zo wannan fa. Wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Me ranar sakamako? Ranar da ake ba kowa sakamakon abun da ya aikata. In khairan fa khair wa in shar fa shar. Idan alkhairi kai zaka gan shi, idan ma sharri ne zaka gan shi. Allah ya sake cewa: wa ma adraka ma yawmuddin. Wai shin me abun da ya sanar da kai abun da ake kira da ranar sakamako? Sai Allah maɗaukin sarki ya bayyana: yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Rana ce da wata rayuwa ba ta iya mallakan ma wata rayuwa komai, ba ta iya amfana ma wata rayuwa komai, kuma lamari a wannan wunin yana ga Allah shi kaɗai. Shi yasa inganta hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ya kira zuwa ga baffannin shi, ‘yan uwa ne, yawa ne, ka tambaye duk abin da kake buƙata na dukiya, ka ceci kanka. Anqidhu anfusakum minan nar, ku tsamu kawunan ku daga wuta, ku ceci kawunan ku a gobe kiyama. Fa inni la ughni ankum min Allah shay'a, domin ni ba zan iya amfana muku komai ba a wurin Allah gobe kiyama. Ya kira: ya Fatima binta Muhammad, ya ke Fatima diyar Muhammadu, salini min mali ma shi'ti, ki tambaye ni, ki roƙe ni a cikin dukiyata duk abin da kike so. Whatever you like, ask me, zan baki wannan fa. Amma ki ceci kanki gobe kiyama, saboda ni karan kaina ɗin nan ba zan iya amfana miki komai ba a gobe kiyama, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ba wani mai ceto, abin da ka riƙa ɗin nan za a waye gari. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adhab wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina tabi'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. A ranar da duk wanda ka bi a nan gidan duniya, wani bunki ne, wani malami ne, ka bauta mishi, ya haramta maka abin da Allah ya halasta, ya halasta maka abin da Allah ya haramta, ya sa ka saba wa Allah, ya sa ka saba wa sunnar Annabi Muhammad, ka bi shi sau da kafa, kana mai ruku'i, kana mai sujuda, kana roƙon shi biyan buƙata, za ku haɗu a gaban Allah. A wannan halin zai ce wallahi babu shi babu kai gabaki ɗaya. Zaka ce me yasa kai fa na riƙa a gidan duniya? Ya ce ina ruwana, na ce ka riƙe ni ne? Shaɗan ya saƙa ma mutane mafi yawanci, ya koma suna riƙan halittun Allah, mutane ‘yan uwansu. Ya akulun kama ta'kulun, yashrabun kama tashrabun. Yadda kuke rayu ku gabaki ɗaya, dukkanin wasu human basic needs gabaki ɗaya, su ma suna da buƙatar su, suna yi, amma sun riƙe su ababen bauta a nan gidan duniya. Da ƙaryarraki da suke samu su cewa duk abin da za ka yi a nan gidan duniya ka yi, su yadda a musu sujuda a gaba gare su, a musu ruku'i, a kai bukatoci zuwa gare su, cewa duk yadda hali ya kama gobe kiyama, wallahi ko da mutsu mutsu ko da bala'i sai mun shiga da ku cikin gidan aljanna gabaki ɗaya.
Wannan babu ko shakka Allah ya ambata, ya ce laisa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'i, ba su da wani majibinci, ba su da wani mai ceto a ƙasa ga Allah a gobe kiyama. Fa hadha yawmul ba'th, Allah zai ce to dai ba ana ba ku labari kan kiyama ba, za a zo za ku wayi gari gaban Allah maɗaukin sarki, sannan za a saka muku da dukkanin abin da kuka aikata. To yanzu gashi kun samu kanku a ranar da ake tayar da mutane, a ranar da ake tara mutane. Abinda kafirai suke karyatawa, za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. To gashi yanzu an tayar da su liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin 'ala al-kafirina ghayru yasir. Haka dai gashi yanzu an waye gari, Allah ka shigar da mu. So kada ka riki kowa a gidan duniya da nufin cewa zai iya baka abin da Allah bai tashi baka ba. Mulki na Allah ne, Allah ke da ikon biyan bukatocin bayi koya suke. Duk abin da ya ma wahala a wurin Allah mai saukin sauƙi ne ga baki ɗaya a wurin samu. Amma idan akwai imani, akwai yaƙini ga Allah, sannan kana da aminci ga Allah, da ka samu wannan buƙatar ka, Allah ya riga da ya ba mai ita ga baki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Wa qawlihi, da faɗin Allah, qul lillahi shafa'atu jami'a, ka ce ceto ga baki ɗaya na Allah ne a gobe kiyama. In dai alkiyama ce, ceton na Allah ne ga baki ɗaya. A nan gidan duniya kuma ya hana a je a nemi ceton, a nemi samun abun da ba mai iya bai da shi in ba shi ba. To idan ka tsare a nan gidan duniya, duk bukatocinka, duk abun da ya ma wahala, ka tashi ka roki Allah tare da gyara zuciyarka da tauhidi da imani, saboda ba a karɓa addu'a sai fa idan akwai tauhidi, ba a karɓa addu'a sai fa idan akwai imani. Sono za ka dinga ta roƙon Allah, Allah ɗauke muna bala'i kaza, Allah ba mu kaza a cikin rayuwa, baka samu ijaba ba. Me yasa? Wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal. Addu'a kafirai ba kuma bace illa bata, tana cikin bata, Allah baya buƙata. Shi yasa Allah yake gaya mana cewa mu sani fa abin da ke tsakaninmu da shi wannan ibadar shi da mun ce ba mu yi, ba ruwan Allah da mu gabaki ɗaya. Idan muka ce ba za mu bauta mu shi kaɗai ba, ba ruwan shi da mu. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Me Allah zai da ku? Gaya musu me Allah zai yi da ku, me muhimmancin ku a wurin Allah, me amfanin ku a wurin Allah in ba dan bautar Allah da kuke ba, idan da ba dan tauhidi ba, me Allah zai da ku ne gabaki ɗaya? Inda zaka tabbatar da cewa duniya mafi yawancin mutane da suke cikinta a yau fushin Allah ya sauka a kansu, damuwa, kunci, takaici, bakin ciki dare da rana. Ya Allah ka shigar da mu. To ceto dukkanin shiga baki ɗaya yana a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa malam a cikin wannan babin, kamar yadda ma'ali Sheikh Al-Fawzan ke ambatawa, annahu lamma kana al-mushrikun qadiman wa hadithan ya'buduna min dunillahi al-asnam wal ashjar wal hajar wal qubur wal adriha wal awliya as-salihin wal mala'ika wal anbiya. Yayin da ya kasance mushrikai na zamanin farko da yanzu da muke rayuwa mu karan kan mu din, sun kasance suna bautar gumaka, suna bautar waliyan Allah, suna bautar malamai, wasu suna bautar kaburbura, aje ana qurbani ga kaburbura waɗanda ya kasance a cikinsu, ana tsawafi a wurin kabari, ana sujuda a wurin kabari, ana roƙon wanda ke cikin kabari. Su wasu suna bautar mala'iku, wasu suna bautar aljanu, wasu suna bautar annabawan Allah, wasu suna bautar manzannin Allah. Fa idza ankara alaihim, a duk lokacin da wani annabi daga cikin annabawa ya musanta musu, ya ce ku daina wannan, ba a yi, shirme ne wannan, yana raba ku da addinin Allah, wannan bata ne, ku dinga zuwa wurin kabari kuna roƙon waɗanda ke cikin kabari, bata ne ku je wurin kabari ku sujuda a wurin kabarin, bata ne ku je wurin da ya kasance matattu ne sun mutu a ko ina ne, ku roƙi da su biya muku buƙata a cikin rayuwa. Abin da ya kasance babu wanda yake iya bin shi in bancin Allah Maɗaukakin sarki, wannan bata ne. To idan an gaya musu haka, ku daina wannan, ku daina shirka, ku daina tsibbo, ku daina sihiri, ku daina kafirci, ku daina ɗaura laya, ku daina kaza da kaza, ku daina zuwa wurin nan kuna bautar su, me za su ce? Ha'ula'i shifa'a'una inda Allahi. Ai waɗannan da muke bauta na mala'ikun da annabawan da waɗanda ke cikin kaburburan da kaburburan gabaki ɗaya da aljanu da rahunnai gabaki ɗaya da malamai, Muna bautar su ne saboda mai shifa'a'una inda Allahi, su ne waɗanda 'yan tsaka-tsakiya tsakaninmu da Allah, su ke kai bukatocinmu zuwa ga Allah. Mun san da cewa inna ma hum makhluqun, su ma halittun Allah ne. Mun san da cewa su ma halittun Allah ne, babu ko shakka. Suna ci kamar yadda muke ci, sun yi rayuwa kamar yadda muka yi rayuwa, sai dai mu zunuban mu kathira, zunubai sun yawa. Ta ya za a yi mu iya samun kusanci zuwa ga Allah? Sai ta hanyar shehi ne ko malam wane ko waliyi wane. Shi da wannan waliyi wane, sallah gabaki ɗaya an ɗauke mishi, gabaki ɗaya baya azumin Ramadana, gabaki ɗaya baya tsarki, gabaki ɗaya baya aikin hajji, duk wata ibada baya yi shi saboda ƙarfin tasbihi. Wuridai ne ya riƙa ya dinga yi a cikin dare. Wannan fa ya samu ta manzila rafi'a inda Allah ta'ala. To shi yasa shi yanzu ya koma ana bautar saboda su ne 'yan gaba dai gaba dai a wurin Allah maɗaukakin sarki. To duk wasu kusalatin nasu, wasu gama garin mutane masu manya manyan zunubai gabaki ɗaya ba sa iya roƙon Allah. Man ant hatta tad'u Allah ta'ala? Waye kai da zaka ɗaga nuka roƙi Allah? A'a, sai ka je ta hanyar wani cikin annabawan Allah. Dan haka bari a roƙi Jesus, shi karan kan shi ɗan Allah ne a nasuriyawa. Ta'ala Allahu an dalika an yattakhidha walada, lannahu man takun lahu sahiba lam takun lahu sahiba. Bari a je wurin waliyi ne saboda shi ma yana daraja ta annabawan Allah maɗaukakin sarki. Wanda waliyai ne kake samu cikin firqa dhalla, ƙungiyoyi na bata, aqidu na bata, waɗanda sun ma fi Allah daraja ga baki ɗaya. Ba magana ake ta Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, magana ake ta ubangijin Muhammadu wanda shine Allah. Suna ganin cewa akwai martaba ta wilaya da idan wali ya taka ta wannan ya kai ta, to fa ko Allah yana ƙarƙashin controlling in shi ne gabaki ɗaya. Mulkin babu ko shakka na Allah, waliyin ne shi ya bashi, na wucin gadi ne, zai kwaci abin shi da ya ga lamarin baya tafiya gabaki ɗaya da ya kamata. Nawa ake samun irin wannan yana faruwa? Nahnu na'lam annahum makhluqun wa anna al-amra bi yadillah, walakin ha'ula'i lahum makanatun 'inda Allah. Suna da daraja a wurin Allah. Shine babban shubuhar da ke zuwa a cikin zukatansu, kuma abin da ake gaya musu kenan: wa nuridu minhum an yashfa'u lana 'inda Allah. Muko muna so da su muna ceto a wurin Allah ne, muna so su kasance muna waɗanda za su kai bukatocinmu zuwa ga Allah har a biya muna su baki ɗaya. To shi yasa muke bautar su. Duk da a cikin wannan halin ai sun ambaci cewa bauta ce. Ta ya ake samu wannan? Yadhbahuna lil awliya'i was salihina wal ashjari wal hajari. Sai su je su dinga yanka ga waliyan Allah, ga salihan Allah, haka ma da itace da duwatsu da kaburbura. Wa yastaghithuna bihim, kuma sai su je su dinga neman agajin su. Da sun shiga cikin wani hali na kakanika a gidan duniya, za su je a wurin su. Wa yasrifuna lahum anwa al ibada, suna juya musu, suna aikata nau'ukan ibada zuwa gare su. Fa idza ankara alaihim qalu, idan har ya kasance sun musanta musu, sai su ce garduna min dalika huwa shafa'a faqat. Kai, bari ka jiya, abinda yasa muke bautar shehiwa ne, kaga muna mai sujuda, muna mai ruku'i, muna zuwa wurin kabari shehi, kabarin shehiwa ne, muna addu'a, muna roƙon shi biyan buƙata, wallahi babu abin da yasa muke wannan gabaki ɗaya sai dan kawai su cece mu a wurin Allah a gobe kiyama. Shine kawai dama, babu dalili in bancin wannan. Kuma su gare su ba su da hujja ta Alƙur'ani ko sunar Annabi Muhammad a matsayin constitution na addinin Musulunci, babu gabaki ɗaya. Duk ibadar da ake ɗaukowa a wajen Alƙur'ani ko sunar manzon Allah, wannan shirme ce, ɓata ce a cikin rayuwa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce fa bayyana Allah anna dhalika huwa shirk. Allah ya bayyana ƙarracewa wannan shirka ce, wa anna tilka hiya ibadatu ghairillah, kuma shine bautar wani Allah, dan ceto na Allah ne kai a gobe kiyama. Allah ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. Kuma suna bautar a kuma bayan Allah wanda ya kasance baya cutar da su, sannan baya iya amfanar da su. Suna cewa waɗannan su ne ke ceton mu a wurin Allah. Ai mun ba mu da wata manufa wannan illa su cece mu a wurin Allah maɗaukin sarki kai a gobe kiyama. Wannan shine babban buƙatar su, shine babban muradin su gabaki ɗaya. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ambata cewa walladhina takhadhu min dunillahi awliya, waɗannan da suka riƙi Wasu masoya a ƙasa ga Allah, suka bar Allah, suka saki Allah ga baki ɗaya, suka riƙi annabawa da mala'iku da waliyai da salihan bayi a cikin kaburburansu, sun mutu suna roƙonsu, a lokacin da suke raye ma suna roƙonsu. Ya'ani ya abuduna, suna bautar su. Ma na abudun, hujjar su ba ma bautar su ga baki ɗaya, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Mu lura a cikin wannan cewa ma na abuduhum, babu dalilin da ya sa muke bautar su. A nan i'tarafu bi annahum ya'budunahum, sun riga da sun bayyana cewa suna bautar su, domin sun ce ma na abuduhum, ba ma bautar su, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah, saboda matsayin da suke da shi a wurin Allah Maɗaukakin sarki, saboda darajar suke da ita a wurin Allah Maɗaukakin sarki, wanda mu ba mu da ita gabaki ɗaya. Wannan shine babban dalilin su, shine babban hujjar su a cikin wannan halin. Inna Allah yahkumu bainahum fi ma hum fi yakhtalifun. Kuma tabbas Allah zai yi hukunci a tsakanin su a cikin abin da ya kasance suna saɓani akan shi. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffara. Kuma Allah madaukin sarki ba zai shigar da wanda ya kasance maƙaryaci ba sa'an nan kafiri. Dan haka ƴan uwa musulmi, lamarin ceto lamari ne mai faɗi, lamari ne da yake buƙatar mai da hankali kan shi. Lallai neman ceto yana kasancewa ga Allah Maɗaukakin sarki ne kawai kaɗai, wahdahu la sharika lahu, yana fi dunya wal akhirah. Walakin ash-shafa'a al-lughawiyya huna la istilahiyya, يمكن أن تكون لشخص ما في الدنيا دون الله سبحانه وتعالى فيما يقدر عليه بني آدم. Yana halasta idan zaka nemi alfarma, kamun kafa, ceto wannan fa ga wani wanda ya kasance yana da wani iko a nan gidan duniya na ma wani abu wanda ya kasance ba cikin ikon Allah ba ne, cikin ƙudurar Allah ba ne, cikin iyawar Allah ba ne, babu laifi a cikin wannan. Amma abin da ya kasance Allah Maɗaukakin sarki kaɗai ke da ikon yin shi, so haramun ne a je a nema wurin wani, komai daraja te, komai ibada shi. Ai wannan ke bayyana cewa waɗanda ma ɗin ake neman ceton su wannan fa kafirai ne, saboda kafiri ne kaɗai zai iya jingina ma kanshi abin da Allah yake da iko kan shiga baki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Lokaci yayi ko? Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu, ka gafarta mana kurakuran mu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad da tauhidi da kuma imani. Ya Allah, wannan karatun da muka dawo, Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu da kuma karatun gabaki ɗaya. Allah ka ba mu ikon amfanuwa da shi da fahimtar abin da ke cikin shi. Allah, masu kula da wannan masallacin gabaki ɗaya, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sa cikin mizanin ayyuka a gobe kiyama. Mu da muka taru a cikin wannan karatun, ya Allah madaukakin sarki, ka gafarta mana kurakuran mu, ka biya bukatocin mu na alkhairi gabaki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu ikon yin amfani da lafiyar da ka ba mu rinƙa a gare ka. Ya Allah, iyayen mu, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ji kansu, ka musu rahama, Allah ka sa haske da albarka a cikin rayuwarsu, Allah ka tara mu da su a gidan aljanna firdausi. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Bala'ukan da muke fama da su a cikin Najeriya da jihohin mu na nan Sokoto da sauran jihohi gabaki ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ka mana ƙarshen su. Allah ka ba mu ikon tabbatuwa akan tauhidi da aqida ta Ahlus Sunnah wal jama'a hatta mamat ya rabbal alamin. Ya Allah ka azurta mu da mutuwar shahada fi sabilika ya rabbal alamin. Allah ka sa albarka cikin rayuwar mu. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا قواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.